Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam mai tambaya na farko yake cewa, malam, shin ya halatta wannan addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ga wanda ya farka daga cikin bacci ya karanta ta, shin ya halatta mutum ya karanta ta alhalin yana cikin yanayi na janaba?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Janaba ba ta hana karanta addu'a, saboda haka zaka iya karantawa ko da kana cikin hali na janaba. Na'am.
Sai wanda yake cewa, assalamu alaikum malam, shin malam addu'a ta istikhara a sallan dare ake yi ko kuma a sallar rana?
Sallar me? Kowane lokaci. Ai nafila aka ce kawai wanda ba na farilla ba. In kana so ka yi da daddare, in kana so ka yi da rana. To amma yi da daddare ya fi, saboda ai dare an fi abun nan karɓan addu'o'i cikin dare. In za ka iya tashi tsakiyar dare ka yi wannan shi ya fi. Amma ko da yaushe za ka iya yi, ko a farkon dare ko tsakiyar dare ko ƙarshensa ko kuma da rana. Domin addu'a ne, ba lokacin da Allah ta'ala ba karɓan addu'a. To amma dai akwai kuma lokutan da aka fi karɓan addu'a din, shine tsakiyar dare. Na'am.
Malam, sai masu addu'o'i, daga ciki akwai wanda suke roƙon malam ya sanya su cikin addu'a saboda harkokinsu, Allah ya buɗa musu, da kuma wani ɗan uwa da ya rubuto shi ma akwai wani haƙƙinsa da yake neman wato makalewa, yake roƙon malam da yan uwa musulmi a sanya shi cikin addu'a, Allah ya fito masa da wannan haƙoƙi nashi, da kuma sauran masu addu'o'i da baki ɗaya.
To Allah ya biya musu bukatu suna alkhairi gaba ɗaya, Allah ya kuɓutar masa da haƙƙinsa da sauran masu bukatu. Za mu ɗan yi hutu na sati ɗaya insha Allah. Rana ta yau babu karatu, Alhamis babu, Laraba ma babu. Amma daga Laraba ta sama za mu yi karatu. Laraba mai zuwa babu, Alhamis babu, Ladi ma babu. Amma Laraba ta sama akwai, Alhamis ta sama akwai. Duk da cewa Lahadin da zai zagayo din babu kuma. Amma su wa'innan kwanaki insha Allah za mu ci gaba da karatu. Allah ta'ala ya samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.